Salamu alaikum, sunana Suleiman. Na gode wa Allah, na gode wa Zaki da na zo gidan shi na samu sauƙi. Wato a farko dai abin da ya faru da ni, shan Makurdi ciwo ya kama ni, mun je gurare da yawa gurin likitoci. Na je an sa ruwa, a lokacin muka je gida ban samu sauƙi ba, aka sake dawar da ni, aka ƙara ma ruwa. A lokacin duk ni ban samu sauƙi, ina jin kaɗan kaɗan amma sauƙi bai zo ba. To sai muka ji labari wani mutum a sha kuɗi wanda yana ba da magani, shine muka je gurin shi. A lokacin nan ina yana yin ciwo, ba zan iya numfashi da yawa ba, ina jin na ciwo sosai. Na muka je gurin shi ya bani magani, na dawo gida na fara sha, na fara dan samu sauƙi, kuma jikin sai ya sake tashi. To a lokacin ne aka kawo ni gurin likita ne ya sama ruwa, duk da haka dai abun bai ba, shine aka dawo da ni a nan, a ɗauko ni a gurin mota aka dawo da ni nan Nasarawa, nan kusa da Awe. Lokacin aka kai ni guri wani malami, shi ma ya yi, to abin sai in samu sauƙi dai abin sai ya samu dawowa. To a lokacin ni shine muka ji akwai wani sarkin mayu nan Zaki, muka ji labarin shi. To shine aka kawo ni a gurin din, muka yi tambaya aka je aka kawo ni a wurin din. To a lokacin din da mun zo nan, lokacin da mun zo nan bana iya komi, bana jin jikina daɗi kwata-kwata, amma na gode wa Allah da na zo nan ya bani sauƙi, kuma na gode wa Zaki, Allah ya ƙara mashi karama, Allah ya ƙara mashi amfani da abin da ake yi. Na gode mashi, na gode wa Zaki, Allah ya saka da alheri.
Na fahimci cewa wannan godiya da kai, mu ma muna godiya sosai. Kamar yadda kai ka sha wahala kuma ka je gurare da dama da asibiti da kuma wasu magungunan gargajiya har zuwa yanzu, kafin ku zo wannan gida baka samu lafiya ba, wanda lafiyan da ka samu ka sama wato na zuwa gidan nan kenan, gidan Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. Kamar yadda muke ganin a mama a gefenka, mahaifiyarka ce ko kuma kakanka ce?
Ni ƙanin baban shi ne, yayan baban shi ne Usman.
Na'am.
Na je ya kawo yaro shi nan, mun ina ji labari ya kawo shi ko ina bai samu sauƙin da ake so ba, amma na ji labari an kawo shi na wurin Zaki Sarkin Mayu.
Na'am.
Na ji na gode ma Allah, mun gode mashi.
To,
ya samu sauƙi sosai kuma mun gode.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kamar yadda kuka zo gidan nan, shi Sarkin Mayu ya faɗa muku me asalin abin da ya ja matsalan da yake damun shi?
Sarkin Mayu inda muka zo nan kama ma ya sani kawai shi wannan abin da ana faru da ni shi ya dunga yana faɗa, kuma ko haka abin ya faru ne.
Eh, haka ne.
Bai tambaye ni ma inda na zo ana ya dunga yana faɗa ma abun da na faru, ni ma ina yin mamaki, na ce to wannan yana gani ko ya abun da ya faru da ni shine ya dunga yana faɗa ma, kuma na gode wa Allah, na gode wa Sarkin Mayu.
To muna godiya sosai.
Mashi karama.
Amin, amin. In na fahimce ka, kamar yadda kuka zo wannan gida, yadda yake faɗa ma maganganun abin da ya faru da kai, kamar yana gidanku kenan.
Kamar yana gidanmu abin da ya faru.
A to shi kenan, gaskiya wannan baiwa ne da yake da shi, wanda ko da baka nan, ko da ba a garin nan kake ba, ko ba a ƙasan nan ba, idan kawai ka faɗa sunanka zai iya faɗa ma duk matsaloli da yake faruwa da kai.
Wannan haka ne, ni kan na yadda har ga Allah.
Gaskiya ne, wannan baiwa ne da Allah ya masa, kuma muna ta roƙon Allah, Allah ya ƙara ƙara mai baiwa da ya fi wa'annan, da kuma duk abin da yake wa mutane na alkhairi, da kuma taimako da yake ma mutane na alkhairi, da kuma jinya da yake wa mutane suna samun lafiya, wanda duk abin da yake damunka na matsala ko damuwa yana iya magance shi da ikon Allah. To Allah ya ƙara tabbatar masa da hakan. Allah ya taimake mu.